Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da almajiransa da yadda aka karanta sa. Musamman wata rana ana tambayar Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ana ce mishi, wai me Allah yake nufi da warattilil Qur'ana tartila? Yace ai tajwidul Qur'an wa tahsin. At-tajwid wa tahsin, ya ce shine tartil. Shi yasa ko a maratibul qira'at, bayan da za a yi a zo a ce maka akwai wani qira'a tartili, la, kuskure. Domin in ka zo kana magana tadwir, hadar da tahqiq, iyakan ka za ka tsaya. Domin tadwir idan bai zama tartil ba, ba karatun Alqur'ani ba. Hadar idan bai zama tilawa wannan tartil ba, ba karatun Alqur'ani ne. Domin haka aka saukar. Domin yanzu da kuka gaya mana irin Imamu Jazari da shauransu, ko haka aka saukar, kuma haka aka karanta, haka kuma yi waje ba shi. To ya ku bayan Allah, a wannan matsayinku na matasa, babu abin da ya rage mana irin wannan tsarin da aka samu. Kuwa girman Allah, ku yi ƙoƙari ku kammala wannan mashru'i, ku riƙo hannun al'ummanmu kuma. Domin mu da muke wannan magana, intima irin tamu tana fuskantar ƙalubale a wajen abin karatun Alƙur'ani da yawa. Me yake faruwa? Me yasa idan ana gasar Alƙur'ani da shauransu, bai can Allah ya gwada ma al'umma Ƙur'anin tun daga kan misali, in ka koma kan Imamul Jazari ko Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i, na gode ma Allah, ina ɗaya daga cikin wanda na je kabarin Imamu Shafi'i. Amma babban abin ban mamaki, Imamu Shafi'i da makantansa da rayuwarsa da yadda ya ƙara, ya rayu ne sufiyan mahab, haka ya bauta ma Allah a manhajin Alƙur'ani. Shi yasa in ka ɗauki Shafi'iyya gaba ɗaya, ba ka ɗaukar ta daga farkon ta ka ce ka fita, wallahi face sai ka shige ta wannan makarantar. Hiya rawdatun illam turidha dhakira. Dole ne sai ka bi ta wannan. In ba ko ya ka ɗauka, sai ka bi ta wannan makarantar. Amma abin ban mamaki, wani ni'iman Allah da na taɓa gani, karaman Imamu Shafi'i makarancin Alƙur'ani, lokacin da muka je ziyarar raudansa, duk inda muke, daga inda muke zuwa wajen kabarinsa bai wuce daga nan zuwa gate ba, duk zufa muke. Amma shi inda raudansa yake, babu inda yake da sanyi kamar wannan wajen. Wannan abin Alƙahira yake. To abin da nake kira ga 'yan uwana, ƙalubale ne. Idan ba wannan tsarin da aka ɗauko muka bi ba, to za a wayi gari karanta Alƙur'ani namu, za mu wayi gari ya koma irin tsarin da wanda yanzu ake kai farmaki ta ko'ina. Yanzu ana neman kwatan kai ne a wancan, a'a, a bar mu mu gyara, ana a'a, ba a ba, tun ana a gyara an zo ana cewa ba a ma yadda ba, ba ma shi. Me yasa haka? Saboda menene? Wasu ababe da suka dinga shiga ciki, sai ya nesanta daga manhajin malaman tajwidi da qira'a, sai ya koma wani abu ne kamar ni da kai zomi alliance ne. Idan muka ɗauki tarihin karatun Alƙur'ani, lokacin da musulunci ya shigo ta Maghribul Arab, waɗanda suka shigo da musulunci, suka shigo da Alƙur'anin nan, Larabawa ne. Idan suka zo suka nuna maka musulunci, suka karantar da kai Alƙur'ani, sai su laƙana maka ilimin tajwidi a wannan lokacin. Ka karanta Alƙur'ani, ka kuma karanta tajwidi, sai ya zama da mutum ya san Alƙur'ani yadda duk wani musulmin duniya ya san shi. A haka Alƙur'ani da yake a ƙasar Hausa. Me ya tafi? Yau da gobe, tafiya na tafiya, tafiya na tafiya, sai ya zama da Larabawa mazauna ƙasar Hausa sun ƙare, sai ɗalibansu wanda suka karantar da su Alƙur'ani suka koya musu tajwidi, su ma sai suka fara ɗabbaƙa ma na gabansu. A ɗabaƙa na uku aka samu matsala. Ɗabaƙa na uku sai suka yadda ai tajwidin nan da sanin ƙa'idojin Alƙur'ani mu iya a baki kawai, don haka ba sai mun damu da su karantar da yaran ba. Sai suka ije janibin karantar da su, misali irin matanin da Imam Jazuri da shauransu, sai suka koma bari in laƙana maka yadda ka ji ina yi, sai ya koma yadda yake yi haka yake yi, yadda yake yi. Sai tafiya ya tafiya, sai waɗannan malaman sai suka mutu. Shaurawa ne waɗanda kawai laƙanawa suka iya. Wanda suke laƙanawa tun suna yi da tajwidi, suka zo ba su san ƙa'idoji ba, tafiya ya tafiya, Su ma aka fara ƙarar da su, su Allah ya kama, domin Alƙur'ani ya gaya mana: wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq. Duk wanda daɗewar daɗewa za a kai ga haka. Waɗannan jilin sai suka tafi, sai ya zama na jil na huɗu, su ba ga iya karatun akan ƙa'idar tajwidi ba, su ba ga sanin shi ba. Daga nan sai abu ya fara shiga harshe, tasirin mother tongue sai fara, sai ya zama na kowace ƙabila tana karkata da Alƙur'ani yanayin tijahinta. Misali, idan ka koma wajen Bahaushe, sai kaga a cikin Alƙur'ani zai karantar da kai, kawai abin da ya fi lura da shi yadda wasalin yake, bari in karanta, amma wasu ƙa'idan maddoji wane ne, duk irin wannan a makarantun allo sai ya fara nisa, kawai sai ya karanta maka, bai damu da tahsin da wasu ababe ba. Sai ya zama na shi ma sai ya ce, to bari in kirkiro, ba huruful hijaiya ba ne, ina da alu an baki yo biyo zal ba alu baki lallan haƙuri. A me ya faru? Tasirin thakafan shi ya shiga cikin Alƙur'ani. Idan ka koma wajen Bafulatani, sai ya ce maka, to shi ma shi ne, ni ma zo alu wasa kera jankera ɗankera ɗaɗa, sai ya dinga yin shi ma nashi. Kaga me ya faru? Barin wancan sai ya haifar da wannan. Sai ya zama na Alƙur'ani ya zamo a ƙasar Hausa muna karanta shi a tsakanin harshe biyu, tsakanin Fulatanci da Hausa. Su ma Kanuri, su da suka fi kowa riƙewa, su ma abin da ya faru sai ruwa ta ci su, su ma sai ya zama na harshen su, su ma ya tasiri. Sai aka koma in aka zo ana karatu sai a ce a wannan karatun, wannan Ƙur'anin makarantar allo ne, amma wannan kuma Ƙur'anin yan musabaka ne. Ƙur'ani biyu ne? Ƙur'ani guda ɗaya ne. Amma me ya faru ga irin wannan? Wancan janibin da aka yi sassauci da shi, shine ya kai ga haka. To kun ga babban ƙalubale. Yanzu idan ka ɗauki system namu na haddan Alƙur'ani wanda ake yi tun daga babban madrasa wanda ta yi cika ta tumbatsa ta shiga gidan kowa da kowa, makarantar Faidatul Islam li babban malamin Sheikh Yahuza bin Sa'ad radiyallahu anhu. Idan ka duba irin makarantunmu na wannan, za ka ga wannan abin fa ya fara kaiwa ga. To babu abin da ya fi dacewa irin a samar da irin wannan. Su malaman kowane ne su keɓe kansu. To tun daga asalinmu yadda muka koma, bari mu koma asalin yadda muke don mu ɗabbaka irin yadda ƙa'idar suke sauransu. Misali, wanda ya bullo daga can ya nan, ina jin ba abin da zai bambanta shi da karatun waɗannan bayin Allah da irin karatun da ake gabatarwa a majalisi na musabaka da sauransu. To mu muna kira da Allah, ‘yan uwa, mu dage ma wannan manhajin. Alƙur'anin nan ba gwaninta ake yi ba, ba ana cewa ba ne an kai wani waje wai mutum din ya zama wani ba zai koye shi ba. Mu ba haka muka gani ba. Babban malami yanzu a cikin sahan karatun Alƙur'ani a alamin Islami, yan al-ustaz Doktor Professor Isa Al-Ma'asarawi, a halkansa ne za ka je, ka je karanta ƙira'a 10 ƙira'at ko ƙira'atu sab'a sughra ne ko kubra, kana karantawa a gaban wani professor a gabanka, yana gama karantawa shi ma zai haka wajen wani malami a kusa da shi, shi ma ya ɗauko daga farko, ni ma in karanta ka shi. Kaga ko a nan ne za ka samu mutum ɗaya professor zai tara ku kuna yin wannan ƙira'a daban-daban, amma haka kawai yake yi da kunnen sai yana kaiwa, kuma ko canza kalma kai zai ce wanda ya canza a ka'ida ƙira'a kaza. Amma har gobe, saboda menene? Alƙur'ani, manzo Allah ya ce ta'ahadul Qur'an, ku dinga yawan maimaita shi da kaiwa da dawowa gare shi. To da Allah, kira da nake yi gare mu iyaye, iyaye, don Allah muna kira ga wannan makaranta. Wallahi alkhairi ne mai girma, nasara ne babba, nauyi ne mai girma wanda Allah ya sauke mana. Ya wajaba ga dukkan wani uba ya ilmantar da ɗansa Alƙur'ani irin yadda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Kuma wannan tsari da na ga ana yi kaman ba ma kullum ba ne. To ƴan uwa samari da iyaye, sauran yara, ni kaina muna kira ga kawunanmu mu yi ƙoƙari mu riƙe wannan Wanda kuma ba shi daga ciki, to ya ba da gudunmuwan shi wajen gayyato wanda yake ganin zai zo ya ba da gudunmuwa a wajen, ko da da gudunmuwan ka ɗauko wanda zai zo ya karatu. Domin abin da zai faru idan tafiya ya tafiya, idan wasu suka gane wannan wajen, to za su kawo kansu. Lokacin kuma da za ku kawo naku, a ce a'a, su ba su cika iyawa ba. To kuma mu kawo namu lokacin da ba wani wanda ya iya, su koya a gaban gwanin wanda ya iya, domin mu ma mu tashi a gidanmu a ce mana muna da mahaddacin Alƙur'ani. Kar kuma ta sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa yake duk gidan da babu makarancin Alƙur'ani, a wajen Allah rusasshen gida ne wannan. To a zuri'a bai kamata a ce an samu wannan cikin da babu Alƙur'ani a ciki, musamman gare mu matasa, wannan ciki ne rusasshe, mutacce. To ya ku bayin Allah, ya kamata mu tsaya ba ji ba gani, mu ga menene muka yi ga irin wannan gudunmuwa da ake ba al'umma na game da ilmantar da su ilmin Qur'an. Kuma ina kira ga malaman wannan waje, malaman wannan waje, ku sani malaman Alƙur'ani gaba ɗaya, malamai suna cewa unzila alqur'anu bi Makka wa kutiba bi Istanbul wa quri'a bi Misra. Wannan haƙiƙa ne la ta tagayyar. Alƙur'ani Allah saukar da shi a Makka, an rubuta shi a ƙasar Turkiya. Idan da aka inda aka karanta Alƙur'ani bayan ƙarewar salafu salih, ba inda aka karanta shi irin ƙasar Misra. Ka je ka ga malami yadda ya kai ya cika ya tumbatsa, amma wallahi za ka ga babu abin da yake shi burin shi a duniya. Abin da ya fi masa daɗi shi ne ya ta ko da yaushe kawai cikin karatun Alƙur'ani, karantarwa, haƙuri da yau da gobe, haƙuri da ɗalibai. Mu almajiran Shek Nabil, ina jin ko Shek Nabil idan aka yi magana daga cikin isnadi na qira'at da isnadin malaman hadisi, asanidul misriyin gaba ɗaya a ƙasar Masar, babu wanda yake da isnadin ali, domin tsakanin shi da sayyidina Rasulullahi a ƙira'o'in shi za ka ga mutane ne in ka ɗaga adadin yatsu ba yawa suke da shi ba. Sabanin wasu malaman inda za ka iya ganin tsakaninsu da sahabin da ya nakalto ƙira'a, za ka ga iya ka iya ƙirga mutum 30 zuwa 40. Amma wannan bawan Allah, ina jin har na taso har Malam Ibrahim Abbas shi ma ya ta, Malam Ibrahim Rafa'i, Malam Abbas Alhadawa shi ma gashi cikin makara'an muka taso. Amma ina maka in aka ce maka wannan shine Sheikh Nabil ɗin da ake faɗi, abin zai baka mamaki. To ya ku bayin Allah, ba muna cewa ba ne wani da nufin a wofantar da malaman Alƙur'ani, amma ai malamin Alƙur'ani ya gane ya koyi da su irin Imamu Hamza. Qadi Abdul Wahab yana yawan kawowa a cikin kissan Imamu Hamza, Allah ya kara masa yarda. Imamu Hamza min kibarul qurra, mai madarasa da kansa. Amma Imamu Hamza wata rana tafiya yake yi, yana tafi cikin daji, ya zo yana tsananin jin kishi, kishi yake ji kamar zai kashe kanshi. Ya zo ya samu ruwa, da ya zo ya samu rijiya ba guga, sai ya samu wanda yake da guga, ya taɓa karantar da shi sau ɗaya. Yana zuwa ya ɗibo ruwan, sai ce, "Yawwa, akan makallahu, ai ni ne ɗalibin da naka kaza." Sai haka sai ce mishi, "In dai na karantar da kai Alƙur'ani, ba zan karɓar wannan ba." Saboda menene? Alƙur'ani ya ce, "Qul la as'alukum alaihi ajran in ajriya illa ala Allah." Anan ne Imamu Shafi'i yake gaya mana, wa Hamzatu ma azkahu min mutawarri'in imamu garibi lil Qur'ani murattila. To in muna lura da tsantseni da irin waɗannan ababen da waɗannan bayan Allah suka yi, sai mu gane cewa ko mun samu ko ba mu samu ba, a fi mu komi, amma mu mu gudu da Alƙur'ani. Domin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kira dausayin Alƙur'ani da rawda min riyadil janna. Kuma kowa ya tafi da kowa, in ka tsira da Alƙur'ani, ka tsira da komi, ka tsira da mamba'in imani, ka tsira da duniya da lahira.
To muna fatan Allah ya sa mun dace, Allah ya maimaita mana, Allah ya ma wannan ɗalibai albarka, ƙa'imina alaiha ma Allah ya ƙara musu albarka. Duk kuma wanda yake da niyyar taimakawa ga wajen tafiyan wannan makaranta, Allah ya taimaka masa alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna kira kamar yadda na ƙara faɗa ga iyaye da ma'yan uwa ɗalibai, a daɗa dagewa ba ji ba gani. Duk abin da baka yi a matashi ba, ko ka tsufa kai bayi da daɗi. Amma kana matashi ake zama malami, kana matashi kake zama komi, kana matashi zaka iya yin komi. Amma in baka zama a yanzu ba, to wallahi baka da shi. Kuma duk lokacin da kace ka yaudari kanka, ai ni ban da lokaci sai kaza, shi lokaci malaman falsafa sun ce da lokaci da zamani duka abu ɗaya ne. Misali, yayin da zamani ya zo a haka, in kai amfani da shi, to kai ka ci ribar lokaci. In ko ya zo ya wuce, zamani ya wuce ka. Sannan kuma da kai da wanda ya yi duka kun amfana da shi, shi ya ci riba da zamani, kai ka yi asara da zamani. Kan mu manta sahabban Annabi Muhammad mutum 40 duka ba ɗan shekara 40 a ciki, banda sai na Rasulullah. Dukansu matasa ne, matasa suka ɗauki musulunci suka buɗe duniya suka yaɗa ta. Shi sa sai na Rasulullah yana bu'istu bi hanafiyyati samha fa halafa lishabab wa khalafa lishuyukh. Manzo Allah yana cewa an aiko ni da addini sassauka wanda suka fi kowa taimakawa matasa, mata da maza. Sannan kuma wanda suka yi nan da na sha wuyansu dattijai tsofaffi, saboda da kayi abu za a ce ɗan gidan wani ne ko wannan ɗan yaron ko kaza kaza. Ina fata an bayyanta. To da Allah ƴan uwana matasa, mu daɗa dagewa, mu daɗa cijewa ba ji ba gani. Muna fatan Allah ya sa a tashi wannan taro lafiya. Alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum.